Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 53. Ta dinga saka shi tana nuna duk wani labarin da ya ji ‘yan uwan shi mata na yi akan mazajensu da suka ƙara aure, da kuma su ma mazan abin da suka fuskanta daga wajen nasu mata a lokacin da za su ƙara aure. Yana ɗauko abubuwa yana auna su da abin da Aisha take masa. Kuma da a ce bai dinga haɗawa da irin nashi kishin yana mata uzuri ba, tabbas za sun samu gagarumin matsala. Dan da ya kula ita ma ɗin tana da wani irin kishi da bata san da shi ba. Amma yanzu zan taho. Lafiya dai ko? Jabir ya ɗora da shi, jan shirin Aishan da ya yawa ta ɗaya ɓangaren. Sai numfarfashi da take sauke masa cikin kunne. Take your time, ta faɗi tana katse kiran. Kuma ai shi ba yaro ba ne, ya san gatse, ya ji shi a muryarta. Da ya kalli Sa'adatu da ta kafa masa ido, ga mamakin shi sai ta gyara zamanta cikin mota sosai. Ka san mun kusan shiga test week. Gani nake kamar bamu wani daɗe muna karatun nan ba. Ga semester ɗin farko na neman ƙarewa. Sa'adatu ta faɗi, tana nemo duk wasu labarai na makaranta. Ai ta san Aisha ce, tun daga yanayin yadda ya kafin ma ya amsa waya. Har ca yake mata yanzu nan zai tafi. Wani abu ne ta dinga ji yana mintsininta. Lokaci ɗaya ta nemi rashin walwalar da take ciki ta rasa. Babu komai a ranta yanzu sai son ta ja Jabir da labari ya ɓata lokaci a wajenta. Ya tafi yanzu ya je ya yi me? Saurin me yake? Ita matar tashi idan ta yi haƙuri, ai a gefenta zai kwana. Yanda kuma Sa'adatu ta dage tana kwaso labarai, sai kawai yasa ya ji dariya tana neman ƙwace masa. Ko da aka rarraba halaye a tsakanin mutane, mata sai suka yi tarayya a wajen kishi. A zaune yake, amma ji yake idan wani ƙwaƙwaran motsi faɗuwa zai yi. Yana jin sanyin tas ɗin asibitin da yake ratsa ƙafafuwan shi da babu takalmi. A yanayin da komai yake wuce masa, ya kasa tsayawa ya tantance waye ya aje masa silifas ɗin kusa da ƙafarsa. Na gode, ya furta, muryar shi na koma cikin kunnuwan shi kamar ba tashi ba. Takalmin kuma ya saka. Ya sha jin Mus'ab na labarin wani abokin shi idan ya shiga aikin tiyata, cikin wasu ‘yan ƙayyadaddun mintuna yake yi ya gama. Har ma waɗannan mintunan suka zama laƙabin shi a cikin asibitin da suke aiki. Amma yanzu ai shi yana jin kamar kwanaki aka shafe daga zuwansa asibitin. Shi fa ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Wasu kalamai da Hajiya Hasina ke yawaita faɗi, musamman idan ta ji labarin rashin lafiyar wani. Sai yanzu gaskiyar maganganun suke zauna masa. Kana yawon ka hankali kwance, baka san me yake shirin faruwa da kai ba. Sai ma ka kalli agogo kana sa so abin da za ka yi da ƙarfe kaza, ba tare da ka san cewa cikar wannan lokacin zai zo maka da wani birkitaccen al'amari ba. Su da safen, ai lafiya ƙalau suka tashi. Har ma da ya tsaya yana yi wa Aisha dariyar magana ta cewa ka san ba cikin kowa ba ne yake irin girman da nawaye. Wancan watan da na je antenatal, wata mata haka ta shigo, da yake jab ne a jikinta kuma tana da ɗan jiki, sai cikin yi mata kaman tumbi. Kuma a nan naƙuda ta taso mata. Da yake Allah ya kawo mata gajeriya, kafin in gama abin da nake aka ce wai har ta haihu. Na dinga mamakin dama tsohon ciki ne da ita? Ni ko ai tun yana wata 6 ma, idan zan fita daga mota shine yake fara yin gaba. A safiyar kuma sai ya ga cikin ya ƙara yin girma. In ba idanuwan shi ba ne, cikin ya yi masa ƙasa sosai. Dan da ya kama hannuwan Aishan yana taimaka mata don ta miƙe tsaye. Sai da ya ce cikin nan naki kamar ya yi ƙasa, ko ni ne nake ganin haka? Ta girgiza masa kai. Ka manta jiya EDD na ya cika? Ya yi ƙasa ne saboda zan iya haihuwa kowane lokaci. Sai ya jinjina kai. Ta ya zai manta cewar lokacin da asibiti suka yi hasashen za ta haihu ya zo ya wuce, bayan ma ya fita lissafi. Ko yadda take tashi tana kuma zama da kyar, yadda idan suka fita zagayen da likita ya ce ta dinga yi yana taimakawa sosai, za ta dinga numfashi kamar mai cutar asma. Sai ya ji tausayinta ya kama shi, sai ya ƙara jinjina a mata. Wato duk wanda ka gani da ɗanta, to kawai ka taya ta gode wa Allah. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha kafin fitowarsa. Shi baya ma san yana hasaso cewar shi ne ɗauke da wannan cikin na jikin Aisha. Ni fa so nake in fita in miƙe ƙafata yau, Aishan ta faɗi. Da yamma idan rana ta sauka sai mu fita mu zagaye layi. Sai ta girgiza masa kai. Yawo fa ba zagayen layi ba. Dariya yi. Ina za mu je to? Ta ɗan yi jim alamar tunani. Bari dai mu karya, yunwa nake ji. Tare suka nufi kicin ɗin. Tare ma suka soya plantain da ƙwai. Duk yawan wanda suka soya kuma, Aisha faɗa masa take ita kaɗai ma za ta iya cinyewa.
Cikin raha suka karya. Da yake a tsakiyar falo suka zauna, sai Jabir ya kunna musu TV. Ya miƙa mata remote ɗin. Ta yi sa'a an sa wani Indiya da ba zai tuna adadin sau nawa suka kalle shi ba saboda ƙaunar da Aisha take masa. Hum Dil De Chuke Sanam suke yi, kaga. Kuma a nan suka shiririce kallon ko bayan da suka gama karyawa. Yana zaune ya jingina bayan shi da kujera, Aisha kuma ta yi matashi da cinyarsa. Yana ta wasa da kitson da ya gama mata dariyar girman shi. Biyu kawai aka raba kan, aka kitse kowane ɓangare. Kitson shiga fagen fama ne, ta faɗi tana sake bashi dariya. Kamar fitsari nake jije, ka taimaka min tashi kar ya zubo. Aishan ta faɗi a ɗan rikice tana rikita shi shi ma, saboda a kwance take tana jikin shi. Ƙoƙarin tashi take kuma ta kasa. Sai dai lokacin da shi ya miƙe ta ce masa ya zubo, ina jin ɗumin shi. Je na yi fitsari a jikina. Ta ƙarasa magana cikin yanayin rashin jin daɗi da kiɗima. Sai dai kafin ya samu ya ce mata wani abu, idon shi ya kai kan abin da ya burkita masa kai. Kuma har yanzu da yake zaune a cikin wannan rikita yake. Jini ya gani, ba dan bai taɓa ganin jini ba, sai dan ko ba a faɗa masa ba, ya san cewa matsala ce babba jini ya ɓalle mai tsohon ciki kamar na Aisha. Shi ya kama ta saboda jikinta da ya kamar tana jin nauyin shi fiye da koyaushe. Jini ne? Ta faɗi, sai ya ɗaga mata kai. Jabir, ta kira cikakken sunansa. Bebi na Jabir, ka a rasa bebi na. Sai dai a wannan bigira, ita ce ta fara zuwa mishi kai ba bebin ba. Allah ne ya ba su a lokacin da suka fitar da rai, idan ya so sai ya sake ba su wani, amma ita kuma fa, matar shi, Aisha shi, in ya rasa ta ina zai samu irinta. Sai wani abu da ya san ba iska bace ta fara kaɗa shi, kuma har ya mutu idan za a tambaye shi yadda aka yi saka Aisha a mota, ya ja su zuwa asibiti. Wani labari ne da bai san ta inda zai tattaro shi ba, balantana ya fara bayarwa. Da aka karɓa Aisha ana shiga da ita ɗakin da za a bata taimakon gaggawa, kuma likita ya fito yana faɗa masa zai sa hannu a takarda saboda za a yi mata emergency CS. Bugun zuciyar abin da yake cikinta ya yi ƙasa sosai. Haka likitan ya ce. A maimakon ya amsa shi sai ya ce masa ko zan iya aron wayarka idan ba matsala? Sai ya sa hannu a aljihu ya zaro ya ƙaramar wayarsa mai malatsai ya miƙa a Jabir. Da ya karɓa ba tare da ɓata lokaci ba ya saka lambar Hajiya Hasina, yana addu'a ta zama tana kusa da wayar. Ya san in dai tana kusa, ganin baƙon lamba ba zai hana ta ɗagawa ba, dan da lambar ta ce da ba kowa yake da ita ba. Ringin na biyu sai kuwa ta ɗaga da sallama. Hajja, ya kira sunanta. Jabir, ta faɗi kamar da alamar tambaya. Bugun zuciyar bebin ya yi ƙasa suka ce, wai za a yi mata aiki a ciro shi. Ni kaɗai ne Hajja, ita sun shiga da ita wani ɗaki. Jabir ya ƙarasa magana yana murza goshin shi. Kan nema gaba ɗaya masa wani irin nauyi, kamar yana nema ya fi ƙarfin wuyansa. Insha Allah babu abin da zai faru. Kai duk abin da likitoci suka faɗa. Yanzu za mu zo insha Allah. Aishan ce ko Sa'adatu? Numfashi ya sauke yana ɗaga kai kamar tana gaban shi. Aisha, ya amsa. Tam, ga mu nan insha Allah. Bai kuma ce komai ba ya sauke waya daga kunnen shi yana miƙa likitan haɗi da faɗin nagode. A ina zan sa hannun? Kuma kafin wani lokaci sai da suka zama abin kallo a cikin asibitin saboda yadda suka cika shi. Daga dangin shi har na Aisha da ba su hana masa jin kamar shi kaɗai ne yake zaune a gabaki ɗayan asibitin ba. Daga shi sai ɗakin da aka shiga da Aisha mintuna kaɗan da suka wuce. Jikinta da kayan da suka sake mata, wasu kaya da ya kasa tantance asalin kalarsu. Ko ya ce tashin hankali ya binne masa sunan kalar. Awa nawa yanzu Hamma? Bai isa a ce sun fito ba? Ya faɗi, dole bai ɗaga kai ya ga waye kusa da shi da ya dafa kafaɗarsa ba. Duka minti 10 ne da shigar su Jabir, yanzu za su fito insha Allah. Kuma daga maganar, baya jin ko an duba an ƙara wasu mintuna 15, kukan jariri ya daki kunnuwansu. Kuka ne da yake kamar an ciro shi duniya ba da sa ran shi ba, a yadda ya buɗe duka murya yana kwala shi. A tsakanin kukan nashi ne kuma Jabir yake jiyo muryoyi daban-daban, amma a lokaci ɗaya. Wasu na hamdala, wasu kuma suna kabbara cikin ƙara miƙa wuya ga Ubangiji. Sai Jabir ya ji wani yanayi yana dukan shi. Bugun zuciyar shi na ƙaruwa ninkin wanda ya zo asibitin da shi. Kukan jaririn na shiga shi, a lokaci ɗaya kuma zuciyar shi na buɗewa da wani sabon shafin ƙauna da bai taɓa sanin akwai irinta a duniya ba. A lokacin baka jin komai sai kukan jaririn, sai kuma fara'a da take kan fuskokin kowa. Bai sanya aka yi ba, sai ganin Hajiya Hasina ya ta nufo shi riƙe da jaririn, wanda aka naɗe a cikin shawal fariƙal, fuskar ta ɗauke da wata iriyar fara'a.
Namiji aka samu Jabir, namiji ne, ta faɗi da ƙyallin hawayen farin ciki a idanuwanta. Allah mai kyauta da ƙari, yau ita ce riƙe da gudan jinin Jabir. Hajja, bara in zauna kar mu faɗi. Dariya ta yi mai sauti, wasu na taya ta. A zaune kake ai. Sai ya miƙa hannuwan shi da yake jin suna rawa ya karɓi yaron. Kuma kamar yaron ya fahimci abin da yake faruwa da Jabir ɗin ya girme shi, sai ya zaɓi wannan lokacin yana yin shiru. Jabir ya ƙura masa ido, ya ɗaga kai kalli Hajiya Hasina. Kai masa huɗu ba. Kai Jabir ya iya ɗaga mata, ya kai bakinsa saitin kunnen yaron yana yi masa kiran sallah a hankali. Ya bi hakan da addu'o'in nema masa albarka da kariya daga fitintunan duniya. Sai dai lokacin da ya ɗago, dabinon ajuwa aka miƙa masa. Ya ɓalli kaɗan ya tauna, yana saka ɗan yatsan shi ya fito da shi, ya laluba yaron a baki. Sannan muryar shi na rawa ya ce, "Hassan, Hassan Jabir Hassan Faki." Yana ɗora da Na'im. Hajiya Hasina ta jinjina kai kawai. Abin da take ji ya shaƙe mata wuya ya hana ta magana. Allah ya raya mana shi cikin aminci da salama, ya yi masa albarka. Cewar Farhana da ta tako ta karɓi yaron don ta miƙa mahaifiyar Aisha da ta koma gefe cikin kawaicinta. Ko da ta miƙa mata shi ma cewa ta ai da kin bari sun gama ganin shi tukunna. Farhana ta yi mata murmushi. Hajiya, shi ma fa bai ce yana yin ki ba, balle ki masa yanga. Dariya ta tana karɓar shi da sunan Allah a bakinta, duk da babu abin da take son ji irin labarin ‘yarta. Ba a ɗauki wani lokaci ba likitan da ya mata tiyatar ya fito da murmushi ɗauke a fuskarsa. Alhamdulillah, ya faɗi, yana saka su yin hamdala su ma. Kuma sanda aka fito da Aisha daga ɗakin tiyatar idon ta biyu, Jabir kaɗai aka bari ya bi ta ɗakin yana riƙo hannunta. Sun ce min namiji ne, ta faɗi murya tana fitowa cike da nauyi, saboda bacci da ya fara neman cin ƙarfinta. Namiji ne Tasha, ki huta don Allah. Sannu, na gode, na gode sosai. Ya ƙarasa yana matsa sosai ya sumbaci gefen kuncinta. Na'im, cewar Aisha tana rufe idanta. Na'im, Jabir ya maimaita mata. Sai dai baccin ya riga da ya ɗauke ta. Shi ma sai ya ɗora kanshi a gefen gadon, bakin shi ɗauke da hamdala. Ita ya ci gaba da maimaitawa har sai da ya ji duk wani firgici ya bar jikinsa. Farin ciki na maye masa gurbinsa, nutsuwa na saukar masa. Ga matar shi ta fito lafiya, ga kuma ɗan shi can a waje. Lallai Ubangiji mai yawan rahama ne. Jabir ya hana a sallama Aisha bayan kwana 3, duk da likita ya tabbatar masa cewa babu wata matsala. Ya ce su dai bata asibitin sai ta yi sati, saboda idan ta koma gida mutane ba za su bata ta huta ba. Ya koyi gaskiya, don ko bayan da suka koma gida, haka aka dinga tururuwa zuwa taya su murna. Jabir mutum ne da abin hannun shi bai rufe masa ido ba. Daga shi har Aisha ba sa ƙyashin hidimta duk wanda ya raɓe su, balle kuma a ce dangi. Ba sa duba kana da shi ko baka da shi, in dai sun tashi za su yi maka alkhairi daidai iya wasu. Shi yasa zai zama ma ɓata lokaci idan aka faɗi irin bajinta da mutane suka yi musu. Balle shi kansa uban gayyar, wato Jabir. Haka aka yi suna cikin aminci aka gama. Sarai Jabir ya ga saƙon Sa'adatu na taya shi murna da addu'an fatan alkhairi ga Aisha da abin da ta haifa. Da yake shi ma ta saƙon ya sanar da ita haihuwar. Bai samu ya kira ta ba sai yau. Kuma yanayin yadda ya ji muryarta na fita, duk da ta ce masa lafiya ta ƙalau, sai ya kasa samun nutsuwa. Da ya sallama garba sai ya tsaya ya siya gasasshen kaji da manyan jarkokin yogo da ya san Sa'adatu na so, tukunna ya kama hanya. Da yake ya faɗa mata yana hanya, da ta ga kiransa sai bata ɗauka ba. Hijabin da ta saka ma na Fa'iza ne, ruwan toka mai haske. Kamar koyaushe, idan ya zo sai ta ɗaukar masa zoɓo da kunun aya, ta haɗa masa da ruwan roba da yanzu ba ta rabo da shi, tunda Jabir ya rantse ba za ta sha kowane ruwa ba sai shi. Kafin wani ya ƙare ya sake an gizo mata wasu masu yawa. Yau har sallama ta yi masa, ya amsa kafin ta gaishe shi ta ɗora da faɗin Abban Na'im. Zuciyarta ɗaya, har ƙasa ranta ta tsinci kanta da taya shi murna tun ranar da ya faɗa mata. Da kuma ya tura mata da hoton Na'im ɗin, haka ta je ta nuna Fa'iza, suna ta yaba kyan yaron da yadda ya burge su. An saka masa kayan ‘yan gayu, ya fito tas, yana kwance akan wani bargo mai gashi-gashi. Kuma da yake ya faɗa mata sunan yaron da ma yadda za su riƙa kiran shi, sai ta tsinci kanta da sake masa suna har a jikin kwantak ɗin shi. Dariya kawai yayi, da in ya ga daga haihuwa mata sun sake wa mazajensu suna sai abin ya dinga yi masa wani iri. Sai ya ji kamar idan hakan ta faru da shi, zai ji tsufan duniya ya sauka a kan shi. Ko kaɗan abin baya burge shi. Aisha ma ta sani, tunda da wa zai yi magana ba da ita ba. Amma da Sa'adatu ta kira shi da haka, sai ya tsinci kansa cikin wani irin nishaɗi mara misaltuwa.
'Yan mata, ya faɗi. Dariya Sa'adatun tai. Dariya sosai. Ita yanzu a halin da take ciki, yadda take jin ta zama wata iri, ai ta fi dacewa da a kira ta gwaggo. Bari 'yan mata su ji ka. Dariya ya shi ma. Kina da son girma Sa'adatu, 'yar yarinya da ke. Kai ta jinjina har lokacin da murmushi a fuskarta. Ni ce 'yar yarinya? Shekaru 20 fa. Na yi rabin 40 Abban Na'im. Mu yanzu ai mun shiga sahun manya. Banda dariya da Allah ya shirya min ke, bai san kuma me zai ce mata ba. Ya ji daɗi sosai ganin lafiyar ta ƙalau, duk da ta shiga sati na 36 a lissafin asibiti. Amma a nata lissafin da ta ce ma Fa'iza ta taya ta sanyi ya wuce haka. Amma ai daga lissafin nata har na asibitin da hasashe ne. Sanin asalin kwanakin ciki sai Allah. Ƙarshen lissafin dai shine fatansa na ta sauka cikin aminci. Hira suka ɗanyi har aka fara kiran sallar isha, tukunna ya ce mata zai tafi. Akwai abin da na yi, Sa'adatin ta faɗi tana saka idanuwanta a cikin na Jabir. Abin da na sa aka yi wa Na'im. Ta yi magana kamar mai tsoro, kuma zuciyarta bugawa take. Ita ma a Instagram ta ci karo da shafin matar, tana sai da azurfa, tana yin irin customize ɗin nan. Sai ta ga tana yin abin hannu na yara da ma na manya wanda ake rubuta suna a jiki na azurfa, da ‘yar sarƙa da za a iya zagayawa a ɗaura. Bracelet ne da ya matuƙar burge ta. Ko kaɗan bata ji komai ba na kuɗin da matar ta caje ta. Kamar yadda bata tsaya dogon tunani ba, ta sa ta mata har guda biyu. Ɗaya aka rubuta Hassan, ɗayan kuma Na'im. Sai dai bayan an kawo kuma, sai ta dinga tunani kala-kala. To idan kuma Aisha ta ce ba ta so fa, me ma take tunani? Ita dai kawai ta ji kamar ya kamata ta yi wa Jabir ɗin wani abu da zai nuna tana daga cikin masu taya shi murna. Ya kamata fa mu yi wa Jabir wata kyauta. Sai dai mu ba masu kuɗi ba ne Sa'adatu. Me za ka siya ka ba irin su Jabir ɗin idan aka yi masa haihuwa wanda su ba su riga sun siya ba? Da ma a ce kishi bai haɗa ku da matarsa ba, tsakaninki da Jabir ɗin ne kawai. Da sai in daka yaji in saka a robobi in bashi ko mutane sa rabawa. Dariya Sa'adatu ta yi. Ba ta jin ma yaji yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su yi maraba da shi. Bambancin da yake tsakaninsu ba kuɗi kawai ya tsaya ba, a tata mahangar. Anya suna wani rabon yajin jego ma? Sai mu bi shi da addu'a fatan alkhairi matar yaya. Kuma da wannan ta rufe bakin Fa'iza. Ita dai ta zagaye ne ta siyi bracelet ɗin. A makaranta ma aka kai mata ta biya kuɗin delivery. Na sa an yi ne kawai, amma ban sanya za ka karɓi abin ba. Wataƙila ba za ta so ba. Zan fahimta in ba ta so. Ta ƙarasa tana ciro ɗaya hannunta daga aljihu, ta miƙa masa ‘yan akwatuna guda biyu masu matuƙar kyau da aka sako bracelet ɗin a ciki. Karɓa Jabiri ya buɗe na farkon da aka saka Na'im. Ya jima yana kallon abin, tukunna ya kalli Sa'adatu ya furta thank you. Tasha ba za ta ƙi karɓa ba. Mun gode sosai Sa'adatu. Na'im ma ya gode. Sai ta jinjina masa kai. Yadda ya sauke murya na motsa zuciyarta, a lokaci ɗaya kuma yana saka ta yin fata kala-kala. Ko kaɗan bai yi niyyar fita kasuwa ba a rana, musamman yadda Na'im ya kwanciyar luf a ƙirjinsa yana bacci. Shi ma da kira kan kira bai dinga shiga wayarsa ba da baccin zai yi, kuma ran shi a ɓace, kamar wanda aka yi wa dole haka ya shirya. Aisha na ta yi masa dariya, bai kula ta ba. Kiran da suka yi ta masa daga shagon takalmansa ne, wani mutum ne ya zo yana son yin magana da shi. Ya kawo masa tallan takalma, ‘yan ƙasar Italy ne. Hoton takalman da ya gani ya sa ya shirya, idan takalma ne masu kyau sosai, ya kuma ji daɗin zuwa. Don da ido da ido ma takalman sun yi kyau matuƙa. Sannan ba tare da fargaba ba suka fara ciniki, saboda mutumin ma sananne ne. Jabir ɗin ya sha jin sunansa a bakunan mutane, kuma lokaci ɗaya ko biyu ya taɓa ganinsa, sai yanzu dai wata mu'amala za ta haɗa su. Sun gama ciniki ne, ya tura kuɗin, ana shigar da lissafin wayar shi ta yi ƙara, sai ya ɗauka saƙon fitar kuɗin da ya tura ne, shi yasa bai ma duba ba. Har sai da ya gama abin da yake, ya sake jin wani saƙon ya shigo, ya fito da wayar. Ta sama notification ya ga Abdallah ne, zuciyar shi ta yi wani irin tsalle. Saƙon layi ɗaya ne. Muna gida, sun sallame mu. Suna wani gida? An sallame su daga ina? Su suwa ma kenan? Tambayoyin suka jera a cikin kanshi. Sai ya shiga ya buɗe saƙon, ya kuma ga saƙon farko. Sa'adatu ta sauka lafiya, an samu mace. Kamar yadda ya karanta saƙon tana da ciki, haka ya dinga karanta na haihuwa yana sake maimaita shi. Ta haihu fa yake gani. Ita ta haihuwa haka ta zo musu kenan? Ta haihu.
Sa'adatu ta haihu. Zuciyar shi ta maimaita mishi kamar mai son kwakwalwar shi ta fahimci wani abu. Sai ya laluba aljihunsa, ya ji mukullin motar shi yana nan. Sahal, an mun haihuwa yanzu nan. Ka kula da komai don Allah. Idan akwai wani abin ka kira ni. Jabir ya ce wa Sahal ɗin, wani amintaccen yaron shi da yake alfahari da shi, baya kuma shakka danƙa masa dukiyarsa komai yawanta. Har ya ƙarasa gidan su Sa'adatu, gani yake kamar wani mafarki yake. Nan da ya ƙarasa ɗin ma, Abdallah ya kira a waya ya faɗa masa yana ƙofar gida. Kuma ko mintuna 5 ba a yi ba, Abdallah ya fito fuskar shi ɗauke da murmushi. Murmushin da har suka gaisa da Jabir ɗin bai daina yin shi ba.
Tabɗija. Sa'adatu ta haihu fa. Kenan iddata ta ƙare. Aure tsakaninta da Jabir ya ƙare. Kuma ga dukkan alamu Jabir bai da niyyar maida ta. Yanzu me ya saura? ‘Yar zai karɓa kenan? Shi kenan igiyar ta datse a tsakaninsu? Ko ko dai ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.